Sunana Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi Salihan Nur. Kuma ni haifaffen ƙaramar hukumar Dala ne, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse, bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya.
To a masu mu za su so su san waɗanne irin matsaloli ne ke ta'addabar dattawa wanda ta fuskar lafiya.
To in aka ce dattijo, fasa wato halitta gida huɗu. Akwai sannan saba, wa sannan shabab, wa sannan kuhula, wa sannan shaihuka. Aka ce sannan saba shine shekaru na ƙananan yara, wa sannan shabab shekaru na samari, wa sannan kuhula shekaru na dattijai, wasanna shaihuha shine shekaru ko rayuwa ta tsofaffin. Aka ce dattijo fa daban, kuma tsoho tukub daban. To ɗauko matsalar dattijai da tsofaffi, wato za ku ga abin tausayi, wato za ku ga su dattijai tsofaffi ba'ari. Idan aka ce mutum ya shekara 45, to fa ya zama dattijo, ya fuskanci shekara 50, 60, to da ya kai 70 sunansa tsoho. Don haka yana dubawa sai ga abokanan gwagwarmayarsa suna ƙarƙashin ƙasa. To a wannan lokacin an fi samun musibar da take kama wa dattijai mafitsara, banda yaushin fata, to akan iya samun mafitsara. Wannan mafitsara wato tana da gagarumin haɗari yayin da mutum ya shekara 45. Akwai wani nama da Allah ya halicce shi a ƙasan mafitsara, kowa yana da shi. In ka ji an ce ya kamu da prostate, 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 ba wani abu ba ne prostate, organ ne a ƙasan mafitsara, wani nama ne na musamman. Kowa yana da prostate, amma sai dai shi prostate ɗin ina da matsalolin da suke kama shi. Idan muka ɗauki shi prostate, wato nama ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi aiki automatically, shi ke wato buɗe mafitsara ka iya fitsari. Haka kuma shi ke buɗe hanyar inzali, mutum idan ya yi mu'amala da iyalinsa ya iya fitar da sinadari. Sannan kuma shi prostate shi ike ba da gudunmawa wajen buɗewar wani bututu wanda ike tattare da wani ruwa da ake kiransa ma'ul mazayu. Shi ma'ul mazayu, malaman ilimi sun ce wato almazayu ya khariju inda shahawati sugura, yayin karamar sha'awa ike fita. To sai wadayu, shine wadi, lokacin da mutum ya girma. To shi wannan naman na ƙasan mafitsara, akwai dalilai da ike samun matsaloli, sai a ce ka samu prostatitis da turanci, wato iltihabul barusatat, matsalar wato naman da ke ƙasan mafitsara shine prostate. Ana iya samun matsalar prostate a sanadai da yawa, amma zan ja hankalin samari kafin tsufa ya zo musu, shine riƙe fitsari ana ji a ƙi zuwa a je a yi shi a kan lokaci. Ina ɗaya daga cikin matakin da ike kawo rikicewar aikin gamman mafitsara, wato ina nufin albarusatat da yaren Larabci, wanda Bature ikirawo shi da prostate. Shi ke sanyawa ya samu infection, wato ƙwayoyin cututtuka. In ka riƙe fitsari minti 40 zuwa 30 bayan jinsa baka je ka yi shi ba, to ina tabbatar maka sai ya ƙyanƙyasar da ƙwayar cutar da ake kira bacteria. Ta haka idan ya ƙyanƙyasar da wannan halittar da ake kira bacteria, to ta nan musiba ta zo. Wannan bacteria za ta iya shiga bladder a samu bladder infection, ko kuma ya tsallaka cikin koda a samu kidney infection. In ya sakko ƙasa ya zaune, sai a samu prostate infection. In aka samu prostate infection, to daga nan ake iya samun tangarɗar yin fitsari. A wani lokacin sai ga dattijo ko kuma ɗan shekara 45 zuwa ainihin Wato 50 ya je yin fitsari, abin ya gagara, Pressure ta ɗauke saboda irin wa'yancan abubuwan da yake faruwa.
Gagara.
Sannan akwai samari kuma da su kuma annobar da take faruwa da shi, wasa da al'aura, shine istimna'i. In aka ce istimna'in nan, da kayi istimna'i, to wasu ƙananan sinadarai suna kewayawa cikin, sai su kama dandan karewa. To ta haka ake iya kamuwa da matsalar wato prostate infection. To kuma shi idan har aka samu irin wannan yanayin, to daga nan idan girma ya to ya to, sai ga ya fara baka da ɗaukewar sha'awa, ko ya fara baka mantuwa, ko ka dinga ganin wato ainihin fitsari ka samu in control na urine, shine fitsarinka baya control, ko kana jin zafi a lokacin da ka zo fitsarinka da makamantansu. Kai har ma ta kai ta kawo, banda ɗaukewar sha'awa, sai a samu noƙewar al'aura. To daga nan sai ga mutum ya gaza a gidan, sai a yi ta bincike menene menene. In ka koma asalin abin da ya faru, sai ka gano wannan wasan da al'aura ne ya janyo irin wannan. Ko kuma a zo a ce ina a nan ina faɗar mata, ku ji tsoron Allah. A duk lokacin da mai gidanku ya buƙace ku a mu'amalar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Musulunci ya ce maza maza ki yadda ki aminta don ki samu sarara. Dama ba a halicce ki ba sai dan ki bashi nutsuwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ya ce me? Litaskunu ilaiha. In bai samu wannan nutsuwar ba, to musiba na iya taso masa. Don haka a lokacin da bukatarsa ta taso kuma aka bijire masa, ba a biya masa wannan buƙatar ba, to wannan sinadarin bai fita ba, to zai dinga dankarewa a ƙasan mafitsararsa. Ta haka yake haifar da infection, ta haka yake haifar da kumburi, ta haka yake haifar da toshewa, ta haka yake haifar da tsiro na nama da ake cewa wato enlargement prostate. Kai, dattijai suna cikin wato cikin matsalar da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ta haka suke tafiya ɓangaren urology, masana fitsari, wanda farkon abin da za su fara yi sai su ce a sa musu katata, ita ce roba, don fitsarin ya fara samuwa, mutum ya nutsu. To idan ƙwayoyin cututtukan wannan tsiron yana ciki da makamantansu, to ta haka ake iya samun manyan illoli. Allah ka kiyaye mu. Naga kana motsa baki, ko kana so ka ce wani abu? Na'am.
To, Dr. Salahu Nur, masu saurara su san ko idan mutum ya same ka zai samu wato matsala ga waɗannan matsaloli?
Na muna da shiri tanaji cikakke na wato abubuwan da za mu ba al'umma gudunmawa dangane da samun ingancin lafiyarsu.
To, da ke ka ɗan taɓo matsaloli da ke ta'addabar wato ma'aurata da kuma dattawa, ta iya wani yanzu nan ya wato kunno rediyo yake jin abin da ake tattaunawa. Akwai ƙarin bayani akan matsaloli da ke ta'addabar ma'aurata?
Sosai akwai. Misali yanzu idan aka shiga wato samari ko kuma ma'auratan mazaje, za ka ga a yau an wayi gari ana iya samun matsala na rashin ƙwayayen halitta ga ɗan adam. Kaga rashin ƙwayayen halitta na ai ba ƙaramin musiba bane. An zo an zauna ana ƙoƙarin a samu zuriya, babu. Yaya za a zauna lafiya? To daga nan sai ka ga an fara samun rashin fahimta tsakanin miji da mata. Abin da ke kawo rashin wato ainihin ingancin ƙwayayen halitta, shi wannan prostate ɗin, a cikinsa Allah ya ajiye waɗansu jakunkuna guda biyu da Laraba sai kiran ɗaya huwai silatil manawi, ɗaya suna kiransa wi'a'ul manawi. Wato in ka ce ampulla and seminal vesicle su ne da Turanci, wato kundu matattarar sinadaran ruwan naɗufa da kuma jakar matattarar sinadaran ruwan naɗufa suna cikin wannan gamman mafitsarar. Shi ike riƙe da ƙofar inzali da ake kiranta ejaculation duct. To in aka samu rikicewarsa, yana iya tahowa ya shiga cikin ruwan fitsari. Haɗuwar wato ruwan nuɗufa da ruwan fitsari kan sa halittun cikin ruwan nuɗufar da ake kiran su haiwanul manawi, wato spermatozoa. Wannan spermatozoa ɗin da suke cikin semen fluid, ruwan nuɗufar, to sai su dinga narkewa suna farfashewa. Da za a tari sperm ɗin a tafi lab a bincika, sai a ga ko dai a ga zero sperm count ko kuma a ga low sperm count, ƙarancin ƙwayayen halitta ko babu. Saboda shi Ainihin naman da ke ƙasan mafitsara aikinsa ya rikice, to sai ya dinga zubo da sinadarin, bai ba da gudunmawar da za a wanke bututun fitsari. To ragowar fitsarin na iya kawo irin wannan illar, kuma na iya nakasa ingancin lafiya a cikin gida. Don haka ba za ku samu cikakken bayani ba sai kun kawo mana ziyara inda muke. Daga nan sai ka ga Allah ya samar da mafita.